Suna faruwa a duniya ba wai dan Allah ya yadda da su ko yana so a yi ba, a'a, haka ya tsara duniyar ta faru da na kirki da na banza. Kun fahimce ni? To abinda za mu rufe da shi a wannan fasali ko a wannan babi na imani da kaddara, malam ya ce faslun, can ƙarshe in kun lura a ƙarshen al-kabir al-hadiyata wal arba'un, ya ce ajma'a 70 rajulan min at-tabi'ina wa a'immatul muslimina was salaf wa fuqaha'il amsar ala anna as-sunnata allati anna as-sanata allati tuwfiya alaiha ko as-sunnata allati tuwfiya alaiha rasulullah sallallahu alaihi wasallama awwaluha ar-ridha bi qada'illah, as-sunna ne ba as-sana ba, wa qadrihi wat taslim li amrihi was sabr tahta hukmihi wal akhdh bima amara Allah bihi wan nahyi amma naha Allah anhu wa ikhlas al-amali lillah wal iman bil qadri khairihi wa sharrihi wa tarki al-mira'i wal jidali والخصومات في الدين والمس على الخفين والجهاد مع خليفة برا أو فاجرا والصلاة على من مات من أهل القبلة. ما لن يتشي تابعي اللسافة سنكي كسن متون 70 تابعي الماجران صحابي sun yi ijma'i da kuma a'immatul musulmi da salaf, shugabannin musulmi da magabata. In an ce salaf ana nufin magabata wanda suka shuɗe, mutanen ƙwarai, wa fuqaha'il amsari da manya-manyan malamai masana fiqihu na birane, manya-manyan birane a duniya na ilimin addini, manya-manyan malamai masana fiqihu suka ce annabi ya mutu akan wannan addini ko akan wannan sunna. A awwaluha, na farko ya bar duniya shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan yarda bi qada'illahi wa qadarihi, ya yarda da alqada'u wal qadar, abinda Allah ya hukunta da kuma abinda Allah ya kaddara, wa taslim li amrihi, kuma Allah ya miƙa al'amari, annabi ya miƙa al'amari ga lamarin ƙaddara, mai ɗaci ko mai zaƙi, mai daɗi ko marar daɗi, wanda ya san da zuwanta da wanda bai san da zuwanta ba. Kamar so ake a ce duk musulmi na ƙwarai ya kamata ya zama wajibi yana cikin imani ya yadda da ƙaddara mai kyau ko mara kyau, ƙaddara mai daɗi ko mara daɗi, ƙaddara wacce take mai tsawon lokaci ko gajeren lokaci. Wasabri tahta hukumihi, da haƙuri a ƙarƙashin hukuncin Allah. Duk abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hukunta to a yi haƙuri da shi, ko da daɗi ko ba daɗi. Annabi ya bar duniya yana yadda da wannan. Sannan wal akhdhi bima amara Allah bih, annabi ya bar duniya yana riko da abin da Allah ya umarni da shi. Duk abin da Allah ya ce a aikata to annabi yana ƙoƙarin ya yi riko da shi. Kai ma ka yi ƙoƙari ka rayu akan abin da Allah ya ce a aikata. Wannahi amma naha Allahu anhu, kuma ya yi wato ya hannu daga abin da Allah ya hana. Imani ne ka hannu da abin da Allah ya hana. Sannan a yi aiki don Allah, wa ikhlasul amali lillah, duk aikin da za a yi a yi shi saboda Allah da neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal imani bil qadari khairi wa sharri, da imani da ƙaddara ta alkhairi ko kuma ta sharri, mai daɗi ko marar daɗi. Yanzu ƙaddara ta alkhairi, Allah ya baka ɗa, ka yadda Allah ne ya ƙaddara. Ƙaddara ta alkhairi, Allah ya baka lafiya. Ƙaddara ta alkhairi, Allah ya baka haihuwa. Ƙaddara ta alkhairi, Allah ya baka dukiya. Ƙaddara ta alkhairi, Allah ya baka wani matsayi, ya biya maka wasu buƙatunka na alkhairi.
Na'am, kaddara wacce take ba ta alkhairi ba, kishiyarta ciwo ya same ka, ka yadda Allah ne ya kaddara maka. Wani abu naka ya bata wanda kake so, kamar a sace wa mutum mota ko a yi masa fashi da makami, wal iyadu billah, ko ya rasa mahaifi ko ya rasa mahaifiya, ko gobara, ko kuma wani ta'addanci, ko mutum yana neman wani abu mai muhimmanci Allah ya hana shi. Duka wannan musulmi ya kamata fa yayi imani ya yadda cewa Allah ne yake bayarwa, Allah ne yake hanawa. Kada mutum ya ƙoƙarin kashe kansa saboda neman wani abu na duniya, ya ce do or die, ko a yi ko a mutu. Wannan ba aƙidar musulmi na ƙwarai ba ne. Kuma duk wanda yake so ya rayuwa mai daɗi ya huta, to kawai ya sallama wa ƙaddara. Idan ka samu, ka yi wa Allah godiya tabaraka wa ta'ala, ka nemi taimakonsa da agajinsa ya daɗa ƙara maka ya kuma tsare maka. Idan kuma ka rasa, to kai haƙuri, ka yadda akwai ƙaddara, akwai hukuncin da Allah ya ga dama ya yi. Kuma ba dole ne ba ku yi alkawari da Allah ba cewa duk abin da ka nema ko kake so sai ka same shi a wannan lokacin. Da yawan mu mukan buraci wasu abubuwa da muke so mu same su, amma sai Allah ya ƙi ya ba mu wannan abin a lokacin da muke nema. Yanzu wani zai iya zuwa yi ta yin jarabawa yana faɗuwa, in bai yi imani ba sai ka ga ya faɗi mummunan magana ko ya yi mummunan ƙuduri, amma bai san me Allah ya tanadar masa ba. Yanzu wani zai nemi kujera ta siyasa, ta mulki, ko ta sarautar gargajiya, ko shugabanci a kasuwa, ko shugabanci a cikin al'umma, ko a gurin aiki, ko wani abu, ya zo ya nema Allah bai bashi ba, ko kuma wanda kake so Allah ya hana shi. To ka yadda da kaddara, ka sallama haka Allah ga dama. Idan kun lura, duk rayuwar mu musulmi gaba ɗaya tana da alaƙa da imani da kaddara mai kyau ko mara kyau. Kuma mutum musulmi ya haƙura da abin da Allah ya rubuta mashi. Yanzu kana tare da mahaifinka, kuna zaman lafiya, kana ƙaunarsa, yana taimakonka, yana taimakon iyayenka da 'yan uwanka da danginka da kowa da kowa. Kwatsam sai Allah ya ɗora masa ɗan gajeren ciwo sai ya mutu. Ya za ka yi? Bayan da za ka yi sai ka yi haƙuri. Wani dattijo yana kwance a asibiti, yana kwance a gadon rashin lafiya, ya yi shekaru bai mutu ba, ba lafiya, ana ta kashe kuɗi. Allah ya masa wani ɗa attajiri mawadaci, mai yi, mai bayarwa, mai taimakawa. Shi ke kula da gidansa, yake kula da 'ya'yansa, yake kula da ɗan uwansa da kowa. Kwatsam wata rana wannan ɗa nasa attajiri ya hau mota ya yi tafiya, ya je kwafsa haɗari, ya faɗi ya mutu. Aka dawo da tsohon nan gawan wannan yaro attajiri. Tsohon nan ya yi kuka, ya yi kuka, ya tuno nauyin da yaron nan ya ɗauke masa. Abincin gidan shine, aurar da 'ya'ya shine, kuɗin makaranta shine, larurar asibitin dattijon nan shine, gidan haya shine, duk abin da ka sani shine. Sai tsohon nan ya kaɗa baki yake cewa, ya Allah, da ka yi shawara da ni da baka ɗauki ran wani ba. Ya Allah, da ka yi shawara da ni da ni ka ɗauka, da ka bar wani. Yauwa zai mana kaza, yauwa zai mana kaza, yauwa zai mana kaza. Ya ta faɗan maganganu dai a cikin zafi da damuwa. To kuskure ne irin wannan.
Ya kamata mutum ya dogara ga Allah duk abin da ya same shi mai daɗi ko marar daɗi. Kuma Allah yana iya jarraba mu a cikin abubuwa da yawa jama'a. Mu tuna da Allah kuma mu rinka tunawa da ƙaddara. Gaba ɗaya rayuwarmu tana allake ne da ƙaddara. Ko a harkar kasuwanci, ko a harkar noma, ko a harkar mu'amala, ko a harkar kaza, ko a harkar kaza, dole akwai ƙaddara a ciki. Wal imanu qawlun wa amalun wa niyyatun yazidu bit ta'ati wa yanqusu bil ma'siyati. Wal qur'anu kalamullahi nazala bihi Jibrilu ala nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ghayr makhluq. والصبر تحت لواء السلطان على ما كان منه من عدل أو جور، ولا نخرج على الأمراء بالسيف وإن جاروا، ولا نكفر أحدا من أهل القبلة وإن عمل الكبائر إلا إن استحلوها، ولا نشهد لأحد من أهل القبلة بالجنة لخير أتى به إلا من شهد له النبي صلى الله عليه وسلم، والكف عما شجر بين أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأفضل الخلق بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر ثم عمر ثم عثمان ثم علي رضي الله عنهم أجمعين. ونترحم على جميع أزواج النبي صلى الله عليه وسلم وأولاده وأصحابه صلى الله عليه وسلم أجمعين. Malam ya ce za mu ci gaba da ɗora abin da annabi ya bar duniya a kansa, abin da annabi ya yi imani ya yadda da shi kuma haka ya bar duniya. Annabi ya yadda cewa imani ƙauli ne da aiki, ma'ana imani ba abu ɗaya ba ne, faɗa da baka da kuma aiki, sannan da niyya, ma'ana da ƙudiri. Ka faɗa da baka, ka yi aiki, ka ƙudirce. Wannan abubuwa guda uku su ne rukunan wato da imani yake tabbatuwa da su: qaulun wa amalun wa niyya. Sai ka faɗa, ka yi kalmar shahada, mun ji a bakinka, sannan sai aikinka ya nuna muga kana aiki da kalmar shahada, kana aiki na irin masu shahada, kana sallah, kana azumi. Yanzu da wani zai je ta faɗin la ilaha illallah, ba mu taɓa ga ya sallah ba, ba ruwanmu da shi. To ai ba mu ga yana yin aiki ba. Ko ya ce la ilaha illallah amma bai taɓa yin aiki da gaba ba, ko kuma ya faɗa ya kuma yi aikin amma a zuciyarsa babu niyyar. Ina fatan kuna ganewa. Ya faɗa da baki, ya yi aiki kowa ya gani, da baki wani ya ji, ya yi aiki kuma an gani, an ji an gani, amma zuciyarsa bai ƙudurce da ma'anar la ilaha illallah da imani da la ilaha illallah, ba musulmi ba ne kuma ba mai imani ba ne. Da kaga waɗannan wasu turaku ne, murahu ne guda uku na wanda shine tukunyar imani take zama a kansu. Ka faɗa da baki, dole sai mutum ya faɗa. Karo ne ya ce, a to ai mu ba riya muke ba, a dole mu ji kana la ilaha illallah, kana dole ne ka faɗa. Shi yasa idan mutum zai shiga musulunci sai ya faɗi mai la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma sai mun ga yana aiki. Kawai mutum ya zo ya ce shi musulmi ne amma baya aiki. In an zo azumi baya yi, in an zo sallah baya yi, in an zo zakka baya yi, ba amal, bai zama musulmi ba, bai da imani. Bayan ka haɗa wannan abu guda uku, guda biyu, sai kuma ka haɗa na uku shine niyya. Wannan kuma ba wanda yake ganewa sai Allah. To shi yasa idan ka ga mutum ya faɗa da baka kuma ya aiki da gangan jiki, shikenan sai ka sallama wannan wane ne, musulmi ne. Abin da yake cikin zuciyarsa kuma Allahu alam. Wani sahabi an je yaƙi, ya ɗauki takobi ya datsa wani ya kashe shi. A lokacin yana la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, kawai sai da ya kashe shi.
Aka kawo shi gurin Annabi, shi sahabin. Aka ce, ya Rasulullahi, wannan fa ya kashe wani bawan Allah fa, yana kalmar shahada fa. Kai tsaye wannan sahabin ya ce, ya Rasulullah, wannan mutumin munafiki ne, ba dan Allah ya faɗa ba, ba la ilaha illallah, dan tsoron takobi ne ya faɗa. Yace sai Annabi ya ce, a shaqaqta an qalbihi, ka tsaga zuciyarsa ne? Ka ga niyya ɗin kenan. Ya faɗa, ya kai kasancewa da baka ne kawai ya faɗa. Ka buɗe zuciyarsa ka ga ƙarya yake yi. Yanzu kai wani yana la ilaha illallah, yana kalmar shahada, sai ka zo ka ce ta ƙarya yake yi. Ka fasa zuciyarsa? To ku yi wa mutane hukunci da abin da yake na zahiri. Ku daina yi wa mutane hukunci da baɗini, ku shiga cikin zukatansu ku fassara abin da ke cikin zukatansu. Kamar wani ya zo ya ce ma ai abin da ke cikin zuciyar wani kenan kaza ne ai. A'a, mutumin ne ya ce, ya Rasulullahi, ba fa dan Allah ya faɗa ba. Annabi ya ce, ya za ka yi da la ilaha illallah sa in ya zo da ita ran tashin kiyama? Jama'a, wannan sahabi ne ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana tare da shi, kuma ya je jihadi, ya je yaƙi. Wallahi saboda wannan kisan da ya yi wa wannan mutumin, kuma yana cikin kafirai ne mutumin, amma ya faɗi kalmar la ilaha illallah, kar ga yadda Annabi ya canja masa. A riwaya aka ce sai da Annabi ya bada diya ta kashe wannan mutumin. Ina waɗanda suke ɗaukan kunamar bindiga sana'ar su kashe mutane? Ina wanda za a zo kawai akan rikici a anguwa da jayayya da faɗa ya fasa gindin kwalba ya caka wa cikin ɗan uwansa? Ina waɗanda akan harkar siyasa kurin dan a zaɓi wane ko sai mu wane ya yi, ya ɗauki makami ya kashe ɗan uwan shi akan wannan hanyar ƙazantacciyar hanya? Yanzu a garin nan, garin musulunci, garin Muhammadawa, garin Annabi Muhammadu, garin imani, garin musulunci, a iya primaries elections da aka yi, zaɓe na fidda gwani da ake yi na gwamna, na wane ne, na wane ne, mutum nawa aka kashe a garin nan? Wallahi tallahi dan adam ɗin da aka kashe a garin Kano a harkar primary election, wallahi ba a kashe su a jihohin kudu ba. Masu sallah ne gaba ɗayansu. Kurin mutum ya ɗauki makami ya baka, ka riƙe ka je ka sari wani ko ka yanki wani saboda taimakon wani a gaibu, wanda in ya ci ma ba lalle ne taimake ko ya taimaki iyayenka ba. Akwai wanda yake gaya mun, ya ce, malam, kaga gwamna wane na jiha kaza? Na ce eh. Ce kaga wane? Ce wallahi tallahi a gidanmu ya tashi. Ya ce kaga ubana wane, tsohon nan gayi can yana kwance a ƙofar gida kullum, yana bai da rigar kirki, ba mu da abincin kirki, wallahi shi ya riƙe wane. Ya ce amma yau ya ƙare shekararsa 8 bai taɓa zuwa nan ƙofar gidan ba, bai taɓa turo mana taimako ba. Wani ya ce kaga minista wane, kaga wani da kake gani? Ce wallahi tallahi tare suka yi wasan ƙasa da yarmu da yayanmu, uwarmu ta riƙe shi, a gidanmu yake cin ɗumame. Amma yau wallahi ba mu isa mu je Abuja mu neme shi ba. Malam, waɗannan mutanen fa wannan su suka riƙe su, su suka kula da su, su suka musu hanyar makaranta, suka musu kaza, ba san da su ba. Balle na kai ɗan tasha. Amin. Ɗan tasha da a tasha aka haɗu da kai aka baka makami, ka je wai ka sari wani ɗan uwanka wai saboda wai kana neman wane, a je a baka. Su suna can sun tura 'ya'yansu, wasu tuntuni yanzu sun yi wa iyalansu biza a wannan shekarar da wannan watannin, suna taiwa iyalansu biza ta fita ƙasashen waje, saboda lokacin da za a yi zaɓe ba sa barin 'ya'yansu da matansu. Ku ne za ku je ku zaɓe su. 'Ya'yansu ba sa zaɓe, matansu ba sa zaɓe, suna ƙasashen waje saboda kar ma a je a nemi iyalansu a ƙona musu gida. Wallahi wasu da kansu suna faɗa. Ma kai ka zo ka ɗau makami ka kashe wani.
Yanzu suna nan sun shirya, lokaci suke jira kawai, ko a yi a rai ko a mace, sai mun ci, sai mun yi abin da aka shirya kenan. Da ka ji shiru gum ɗin nan, Allah ya san me ake kullawa. Wasu sun ce sai sun zarce, wasu kuma sun ce sai sun kwata. Amma da zarcewa da kwatan duk da rayukanmu ne za a yi. Yasa duk wanda ya kuskure ya bari a cikin wannan abun aka kashe shi, ka yi wa kanka. Allah, ka cuci kanka, kuma ba wani wanda kake da garanti da tabbas a kan shi. Waɗannan mutanen kawai Allah kiyaye. Ba wanda ka isa ka daki ƙirji ka ce wallahi tallahi kaza zai maka, zai maka kaza, babu. Kasuwar buƙata ce kurum. Ina tausayin samari matasa. Yasa ku karanta addini, ku rinka mu'amala da nususu shar'iyya, ku san muhimmancin jini da mutuncin ran ɗan adam, ku san da wannan. Don haka imani sai ya haɗa waɗannan abubuwa kaza. Yanzu kaga wannan, me yasa annabi ya nuna damuwa an kashe shi? Saboda mai imani ne. Kai yanzu a ihu kawai za ka yi wannan. Yanzu a garin nan na ga wani, ban sani ba ya aka yi, wani hoto na ga ana ihun harkar siyasa nan, wani ya danno mota darbas, ban sani ba ko kun gani, darbas ya sako ta, wasu suna kanta, wasu suna tsaye suna kallo, yan kallo, ta kubuce masu da ya shafce ta, ya ɗiba ya hau kan wasu ya bubbuge wasu, wasu kan daman take sun zama gawaki. Me ya kai kama na tsayawa kallon wannan abubuwan? Ai din da ana gudu da mota ko da babur, kar ka tsaya kallo, za ta iya kubucewa, wallahi tallahi ta yi wa kanka. Kurin sai dai ka ji wala kiri munkarin wani kirin yana marrabuka wa madinuka Allah, sai ka ce kai gani fa da a State Road fa nake fa, ko kuwa ko ina layin kaza ne fa, ashe ba nan kake ba, yanzu kana kiyama ne ana marrabuka wa madinuka, su maka shegen duka idan baka ba da amsa ba. Ai duk inda ake hayaniya ka tafi gida. Wallahi malam, duk inda ina baku wannan formula ce dan yanzu ai ta yi. Duk inda kaga ana hayaniya, ana rudu ko ana tashi hankali, in maza maza ka lallaba ka tafi gidanka, dan tsautsayi zai iya bi ta kanka ta inda baka tsammani. Kuma na gaya muku, kar wani ya yadda ya salwantar da ransa saboda wani, dan ran wani ɗin bai fi naka ba. Kuma ba magana wai in fito wai in yi siyasa, wai in ba wani ba sai mun yi kaza, sai dai a kashe mu akan wani. A'a, ba ka da garanti akan shi. Yawwa, ba ka da garanti akan shi. Allah sa kuna ganewa. Imani yana karuwa, imani yana raguwa. Imani yana karuwa da yawan bin Allah, imani yana raguwa da saban Allah. Idan mutum yana yawan sallah, yawan azumi, yawan karatun Qur'ani, yawan salatin annabi, yawan kaza, to imaninsa yana ƙaruwa. Yawan sadaka yana ƙara imani, nafilfili yana ƙara imani, azumin nafila yana ƙara imani. Ha? To sannan kuma imani yana raguwa. Me yake rage shi? Ƙin yin sallah akan lokaci, ƙin fita jam'i, ƙin yin sadaka, ƙin yin nafila, ƙin karanta Qur'ani, ƙin salati wa annabi sallallahu alaihi wa sallama, ƙin bin iyaye. Duk wani abu da ka sani na sabo yana cikin munaghisatul iman, ma'ana abubuwan da suke tauye, suke raunana imani, suke hana shi ya tafi. Da haka aqida Ahlus sunna, imani yana raguwa yana karuwa. Liyazdadu imanan ma'a imanihim, haka Qur'ani ya ce. Imani yana karuwa akan imani, yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siya. Sannan annabi ya bar duniya ya yadda wal qur'anu kalamullah nazala bihi Jibril ala nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ghair makhluq. Shi alqur'ani zancen Allah ne, kuma mala'ika Jibrilu ne ya saukar da shi. Abu na biyu, abu na uku akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na huɗu, ghair makhluq, ba fa halittansa akai ba. Fashin bakin wannan magana ita ce, me ake nufi da alqur'ani kalamullah? Alqur'ani maganar Allah. Alqur'ani Allah, Allah kenan sifar Allah ne. Ha? Kenan ba halittan Allah ba ne, ba halitta ba ne. Wani abu ne da yake sifa ne na Ubangiji. Wannan Ƙur'anin da muke karantawa. Don me? Don Allah ne ya yi maganar. Shi yasa ake ce ai magana Allah ne Ƙur'ani. Shi yasa aka ce ku haddace Ƙur'ani, ‘ya'yanku su haddace Alƙur'ani, iyalanku su karanta Alƙur'ani, ku zamanto abokin hiranku shine Alƙur'ani. Wannan muhim jiddan jiddan. Malamai suna cewa duk mutumin da ya riƙe Alƙur'ani ya mai da shi abokin tarayyarsa, abokin wato zamansa, abokin mu'amalarsa, to bai mutuwar wulaƙanci. Duk wanda yake yawan karanta Alƙur'ani ana kyautata masa zaton zai samu rahama, ko yake yawan sauraronsa, ko yake da wuridi yana duba shi. Da haka kada ku bari a raba ku da Alƙur'ani. Kada ku bari ya ummata Muhammadin a nisanta ku da Alƙur'ani. Duk wani tsari da za a iya kawo muku a duniya wanda zai nesanta ku da Alƙur'ani, to ku nisanci wannan tsarin kuma ku tsorace shi. Kuma duk wani ilimi da zai zo ya raunana karatun ƙur'anin 'ya'yanku, to akwai haɗari a tattare da shi. Don ƙur'ani zancen Allah ne, kuma mala'ika Jibrilu babban mala'ika shine ya sauko da shi, ma'ana shi ya aiko shi. Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya kawo wa Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ghairu makhluq, ba halittansa aka yi ba. Wannan aƙida ce ta Ahlus sunna. Amma akwai waɗanda suke da ƙudurin cewa Alƙur'ani halittar Allah ne. Wannan maganar kuskure ne. Ƙur'ani ba halittar Allah ba ne, Ƙur'ani sifar Allah ne. Su Imamul Bukhari da su Imamu Shafi'i da su Imamu Ahmad sun sha wahala a gurin wasu sarakuna 'yan bid'a a lokacin zamaninsu na akan cewa su yadda cewa Alƙur'ani halittar Allah ne. Akwai wanda sai da aka musu duka, aka ba su kashi sosai akan ƙin yadda da cewa ƙur'ani halitta Allah ne, ba su yadda ba. Don haka mu yadda cewa shi Alƙur'ani ba halitta ba ce, Alƙur'ani sifar Allah ne tabaraka wa ta'ala. A amintu da wannan kuma a yadda da haka. Wannan aƙida ce ta Ahlus sunna. Wasabru, ya ce wasabru tahta liwa'i sultani ala ma nazala bihi Jibrilu ala Muhammadin, ala ma nazala bihi, ala ma kana minhu min adlin aw jawr. Abu na gaba, al'umma annabi ya karantar da mu mu yi haƙuri akan tutar shugaba, tutar sarki, tutar jagora a cikinmu. Duk shugabanmu, duk halin da yake ciki na adalci ko zalunci, mai haƙuri da shi. Malam ka duba, Allah ya sanar da manzon Allah irin yanayin da za a wayi gari a kai. Ku yi haƙuri alama kana minhu min adlin aw jawr, ko adalci ko zalunci. Shi yasa ya ce wala nukhrij alal umara'i bisayfi wa in jaru. Kuma kada mu yi fito na fito, mu ɗauki takwabi, mu ɗauki bindiga, mu ɗauki makami, mu tinkari shugabanmu, mu yaƙe shi ko da ya yi zalunci. A aƙida ta Ahlus sunna, musulmi baya ɗaukan makami ya yaƙi shugabansa. In kaga wani yana yaƙin shugaba da makami don saboda zalunci ko mulkin zalunci da yake yi, to ba Ahlus sunna ba ne. Ahlus sunna Haƙuri yake yi, sai dai ta wa'azi ya ta faɗakarwa. Me yasa? Suka ce Annabi ya lura cewa shi mai mulki yana da mulki, yana da makami, yana da iko a hannunsa. Ɗaukan makami ka tunkare shi zai salwantar da rayuka masu tarin yawa ta dalilin fada da shi da za ka yi da kujerarsa. Amma idan ka yi haƙuri, za ka tseratar da rayuka masu tarin yawa da watakila da kun yi fito na fito da shi, da an yi asarar wannan rayuka. Wallahi a nan Afirka malam, akwai ƙasashen da wasu musulmi ne suka fito, suka yi fito na fito na ƙoƙarin hamɓarar da ko yaƙan gwamnatinsu saboda tana musu zalunci, suka sauka daga wannan koyarwa ta Annabi. Wani wanda aka yi a gabansu yake cewa wallahi malam, akwai wani wuri da suka taru a masallaci, mutane sai dai a ce miliyan kaza. Wallahi shugaban nan malam shi ma musulmi ne, bom ya ta saukan musu daga sama. Ba a isa a ce ma ga iya adadin gawan da aka kashe ba. Wasu sun radaddage, wasu sun gutsutsire. Akwai wani wurin da aka zo da gawawwakin suka yi yawa, kawai mota aka ɗebo ta zuba ƙasa kawai ta zuba a kansu, aka yi rami kawai aka binne su a wurin. Fada da ɗaukan makami da yaƙi, a yaƙi shugaba saboda wai ya yi zalunci, wannan ba da Ahlus sunna ba ne. Shi yasa ya ce wa in jaru la nakhruj ala al-umara'i bis-sayfi wa in jaru. To sai dai illa an tarau kufran bawaha, in kun ga kafirci a fili sun hana ku musulunci, sun ce ku yi kafirci, to a nan kan sai ku fito ku kare 'yancinku. Amma maganar tanadan makami a shirya a yi fada da wane saboda shugaba ne ya zalunce mu, a'a, Annabi ya ce ku yi haƙuri, Allah zai karɓa muku hakkinku. Amma a yi ta gaya musu gaskiya, a yi ta musu nasiha bi uslubin hasanin, da uslubi mai kyau da ya dace. Ud'u ila sabili rabbik bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya hasan. Ya ka ku gane ya ku yan uwana, ba aqidar Ahlus sunna ba ne amfani da makami da yaƙar wani shugaba ko gwamnati. Ina maimaita wannan saboda akan ɗebo kashin kaji a zuba wa masu da'awa ta sunna ala manhaji salafil umma, wasu su je su yi wani abu sai a zo a ce ai su kaza ne, ai su kaza ne, ai kaza suke nufi. A tarihi abin da Annabi ya tafi ya bar musulmi a kai kenan, kuma haka wato salafuna magabatanmu suka koyar kuma suka ce ai. Abu na biyu, baka da ƙarfin mai mulki ai. Yanzu kai a yanda kake, in kace za ka yi faɗa da mai bindiga da mai igwa, yana da sojoji, yana da 'yan sanda, yana da mobile, yana da motar barkwanon tsohuwa, yana da motar ruwan zafi, yana da kaza, kace bari ka fito, da me za ka fito ka yaƙe shi? Ya abin da za ka yi ka ce an zalunce ka, kana neman Allah ya fitar maka da hakkinka. Balantana yanzu kuma kana da hanyar canji, tunda kana rayuwa akan tsari na demokradiyya, sun ce kana iya canjawa bayan shekara kaza in bai maka ba. Sai kai amfani da hanyar da aka baka na zamani ka canja shi. Amma in baka zama kwaɗayayye ba, in baka zama fitinanne ba, in baka zama mai son duniya ba, in baka zama wato mutum mara tausayi ba, waɗannan abubuwan su suke hana ka canja shugaban da yake azzalimi, yake zaluntar ka. Matuƙar kuka sa kwaɗayi, in dai mutum yana da kwaɗayi to ba zai abin kirki ba, kuma ba za a haɗa kai da shi a kawo canji a gyara ba.
Mai kwaɗayi ɗan kaza da za a watsa mai cak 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 ya ɗauka, duk wahalar da ake ciki da an ɗauka an bashi zai yi shiru ya kama bakinsa. Sannan mara tausayin halin talaka, bai damu ba in shi ya samu kowa ma ya mutu. Wanda yake da wannan ɗabi'a da in dai mu mun samu kowa ma ya mutu, to wannan ba za a taɓa yin harkar canji da shi ba. Mai tausayi ake so, wanda zai tuna 'yan uwansa ya zubar da hawaye ya kuka, ya ce zan yi zuciya in samar da canji saboda talaucin da 'yan uwana suke ciki, rashi da 'yan uwana suke ciki, rashin magani a asibiti, rashin ilimi, rashin makaranta, rashin tsaro, rashin sana'a, rashin noma, rashin jari a hannun mutane, rashin abinci, yunwa ta yi wa mutane kaka gida, komai ya fi ƙarfin mutane. Mai jin tausayin bari ya kawo canji ya taimaka waɗannan mutane ko da shi aljihun ba komai, irin wannan su ne abokanan tafiya. Sannan matsoraci, dan mutumin da yake da matsoraci ne a cikin irin wannan tsarin ba inda zai je, ku zubar da shi a gefe kawai ku yi tafiyar ku, bai zai kulla muku komai ba. Ana so a samu jajirtattu wanda za su tsaya su yaƙi azzalumai, su fada da su. Akwai mutanen da turaku ne marasa mutunci, a kafe suke, duk wanda ya zo in bai musu da'a ba sai sun kawar da shi ko sun yi kaza da shi. To ana so a samu tsayayyen da zai buga da su, ko shi ko su, don ya samarwa da talaka 'yanci. Mu ma yau dai mu ɗan ji daɗin da ake ji a wasu ƙasashe, mu ma yau mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Amma babu, kana cikin ƙasarka duk inda 10n dare 11n dare yayi baka isa ka buga mota ka ce bari ka je wuri kaza ba, ai ba zaman lafiya. Ka je ka ga a nan Afirka fa ba wai wani guri ba, nan nan Niger, nan nan kaza, nan nan Kamaru, nan nan kaza, nan nan kaza da sauransu. Wallahi tallahi malam, ƙarfe 3 na dare za a buga mota a cika ta a tafi duk inda za a je za a je, ba komai kuma ba fa abin da zai faru, komai lafiya lau. Amma mu fa babu wannan karatun. To kaga ina harkar lafiya babu, ba kwa fita ne da kuna zuwa airport na garin nan ko na wancan jihar ko na wancan jihar, kullum airport ɗinmu a cike suke da marasa lafiya da ake ɗaukansu ana fitar da su India, Dubai, Saudi, Germany, Egypt, ina ne ina ne ba lafiya. Yawanci jirage sai ka tarar da marasa lafiya wanda ana tura su da keke ake shigar da su jirgi. Duk yawancin mutane ba su da lafiya, sun gudu sun bar Najeriya saboda babu ingantaccen asibiti. Wani ciwon da billahi azimu a anguwarku a wata ƙasar, a anguwarku likita zai iya warkar maka da shi babu. To ɗan ƙaramin inji da ake wani test na wani abu sai ka ce, sai ka ji an ce ma duk ƙasar babu. Wallahi. Yanzu duba irin injin wankin koda, kai ka isa ka lissafa masu ciwon koda a Kano a nan? Suna nan. To yawan su mutuwa suke saboda ba kuɗin zuwa a yi musu dialysis ɗin, ko kuma a asibitocin ma babu. Ku je ku bincika gaba ɗaya Kano injin wankin koda, duba yawan mu a Kano mutum miliyan kaza, injin wankin koda kurin a asibiti ƙwaya nawa ne? Na farko asibiti nawa ne suke da shi, manya-manyan asibitoci, sannan kuma ƙwaya nawa ake da shi? Nawa ne masu ciwon kodan nan? Likitocin da suke kula da ɓangarorin suna fitawa gidajen rediyo suna yin bayani. Amma wani zai zo a taron siyasa ko taron wani abu a gayyace shi ya ba da taimako, sai ya ce ya ba da miliyan 200 a yi kaza. Mai kwan ya je asibiti ya je ya sayo wannan injinan guda 100 guda kaza, ya gina musu wani hall, ya ce gashi nan na ba da shi fi sabilillahi, a zo a taimaka 'ya'yan talakawa a taimaka musu. Ba za su yi ba. Wallahi malam, mutanen mu da yawa ciwon koda, in ciwon koda yau ya kama ka a ƙasan nan, in dai talaka ne kawai ma ka fara haɗa likafaninka. Ƙwarai nake gaya muku, ƙwarai nake gaya muku, saboda na farko baka da kuɗin da zaka je a yi maka wannan aikin. Ciwo ne da yake buƙatar kulawa, ina ya fa'iƙa, to babu. To wallahi malam, a cikin ƙasashen nan Wasu da ake zuwa, wallahi tallahi, wannan injin a asibiti guda ɗaya, wani ya nuna mun asibiti ce, kaga wannan asibiti shi kadai ba shine babban asibiti na ƙarshe ba, to a wannan asibitin akwai irin injin wankin koda ya fi guda 500, a wanda watakila a jihar ku gaba ɗaya bai wuce guda biyar ko shida ko bakwai ba. Yanzu ana kansa, ciwuwuka na kansa ba za su irgu ba, wasu ma ba su san kansa ne a jikinsu ba. Amma ina so in tambaye ku, duk ƙasar nan gaba ɗaya asibitin kansa guda nawa ake da shi, wanda idan ciwon kansa ya kama ka, wannan specifically wannan asibitin zai curing harkar kansa ne? Kansar kaza, kansar jini, kansar ƙwaƙwalwa, kansar wane ne, kansar menene, kansar nono, kansar cibiya, kansar wane ne, kansar hanji, kansar waye. Malam, haka ake ta mutuwa. Duka wannan abun wa zai muku? Gwamnati. To in Allah ya jarrabe ku kuka zaɓi ɓarayi, in ka zaɓi ɓarawo, ina gaya muku gaskiya, gwanda mu fito ƙarara mu faɗa, duk wanda ya kuskure ya zaɓi ɓarawo wanda yake ba shi da tausayi, bai da jin ƙai, to duka kuɗin za su yi sacewa, ba za su yi muku wannan abubuwan ba. Haka za mu zo mu yi ta mutuwa cikin wahala, ba ruwan sha ingantacce. Baka isa ka je ka buɗe famfon unguwarku ka kafa kai ka sha ruwa ba, kana gamawa kwana 2 za a ce typhoid, ka tafi asibiti. Baka isa ba, baka isa ba. Noma ya lalace, kayan miya da zaka ci abinci, tattasai da tumatir, kai yanzu ka je ka zagaya gurin masu tattasai da tumatir a wannan lokacin, kaga irin tattasai da tumatir da ake sayarwa, wasu motsatsu yanda ka san wato fushi aka yi aka ciro su wallahi, koraye sharɗan bala'i, ga koguna, ga ruwa, ga ƙasar noma, ga komai. Wai akwai wai yanayin da za a zo a waye gari wai ba tattasai da tumatir, wai a lokacin su ya ƙure. Muna iya noman rani, muna iya na damana, muna iya na kaza, ga fili ga daji. Mutane sai dai mutum ya je yanki kango ya kewaye shi, ya sa gate baki, sai ce beware of 419, this is not for sale. Ba za ka sayar ba, amma kuma in ka kwanta a kabari a zo a yanka shi a sai da shi. Ai noma da za mu noma abin da za mu ci ba ma iya yi. Ka san me? Talauci. Da gangan aka talauta mu. Yanzu yau ɗin nan nake hira da wani, naje gona muna shuka, muna magana taki. Wallahi tallahi ina gaya muku, a yau halin da ake ciki, buhun shinkafa guda ɗaya da manomi ya noma bai isa sai mai taki ɗaya ba. Ka san nawa ake sai da taki? Akwai na 30,000 buhun takin nan guda ɗaya wanda yake bai wuce buhun shinkafa ba. Akwai na 27,000, akwai na 25,000, akwai na 22,000, akwai na 19,000, akwai na dubu kaza. Wanda baran can nawa nawa muka siye shi? 6,500, 7,000. Jiya nake yi wani mai taki da nake sayan taki a wajensa, na ce ka manta ina ta rikici da kai, na tura ma kuɗi zan sayi taki, ka ƙara mun 6,000 ne, ka ce mun 6,500. Ya ce to wannan takin malam yau sai ka sa naira 19,000. Kaga an ce a yi noma ko? Ka je ka shaci daji za ka yi noma, ka gama shukar da za ka yi, sai ka zo zuba taki. Amfanin zai zo yana tsurowa ya ce taki, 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 aljihunka kuma babu. Haka zai lalace, ba zai yi ba saboda babu taki. Kuma suka yaudare mu, suka hana mu amfani da takinmu na kashin awaki da kashin shanu. Muka yi ta wulakantar da takin dabbobi, muka yi ta wulakantar da takin kashin kaji, muka nuna ba taki ba ne ba. Sai da suka bautar da mu, muka rakana, muka wato muka miƙa ƙarfinmu gaba ɗaya a jikin takin bature. Yanzu sun riƙe shi, ba wanda ya isa yi. Wannan hanya ce ta jefa mu cikin yunwa. Yanzu za ka zo ka yi noma gonarka da kake so ka noma abin da za ka ci, sai a ce sai ka zuba buhun taki buhu 10, buhu 20, 30,000 sau 10 nawa? Ina za ka samu 300? Kaga ba za ka iya noma ba. Wallahi ko ni ɗinan nake muku bayani, akwai gona ta tafkekiya da nake shuka masara a cikinta. Yau da nan nake cewa kai ni na haƙura, dawa zan zuba kawai, saboda ba zan iya sayan takin ba. Kaga ni ɗaya ne daga cikin 'yan Najeriya, kaga na buƙatar a kula da ni, ko ba haka ba ne ba? Tunda ni talakan ɗan Najeriya ne wallahi. To duba wancan shi ma haka, wancan shi ma haka, wancan shi ma haka.
Ba za ka yi ba. To in ba a noma masara ba, ba a noma kaza ba, kaza. Kuma abin da ya fi komai cin taki masara, shinkafa. To kaga tunda ba za a noma masara ba saboda ba taki, ba za a noma shinkafa saboda ba taki, wannan yana nuna mai yunwa za ta zo nan da wasu shekaru. Muna buƙatar mu samu shugabannin da za su rinka kula da waɗannan abubuwan, ba wai gyaran titi ko waye waye shi kaɗai ba, ba shi ba ne ba. Wallahi wallahi al'azimu ina gaya muku ya ku yan uwa matasa, sai gonar ta yi kyau, sai an yi noman ya yi kyau, mutanen ƙauyen za su sai da amfani, su shigo kasuwanninku, su sai atamfofinku, su sai kayan provision ɗinku, su sai kayan kasuwanku na Kwari, su sai kayan kasuwanku na Sabon Gari. Ba sai mutanen ƙauyen sun tara kuɗi sun sayar ba. To mu nutsu, mu nutsu, mu waye. Da haka muna buƙatar mu samu shugaba wanda yake mai adalci, mai gaskiya. Amma duk da haka, duk da zalunci da ake yi, mu shari'a ba ta ba mu dama mu ɗauki makami mu yaƙi wani ba. Ina muku ne don in taya mu rarrashin kanmu, ba cewa aka yi ba a wahala ba, wallahi ana cikin wahala, kuma mun san komai. Mu zauna cikin wahala, cikin talauci, su ku suna nan suna sayan manya-manyan gidaje a ƙasashen waje da manya-manyan motoci da jajayen mata, suna abin da suka ga dama. Muku nan muna nan muna ta fama. Abinci yau tuwon masara da mutum zai sa a bakinsa wallahi ya gagare shi. Wallahi in kana so ka gane ana cikin yunwa, gobe ba gobe Lahadi ba, ka sa a tuƙa maka buhun masara, tuwo miyar kuka, ka fito da shi ƙofar gida, ka yi mara 300 a ciki, ka ajiye, ka ce duk wanda ya zo ka ce bismillah bismillah, ka ga dogon layi a ƙofar gidanka. Zama za a yi sai an cinye wannan tuwon tas, saboda ana buƙata. In wani ya isa yanzu ma ya kawo mana wani tuwo ya gani a nan bayan isha'in nan, in ba mu tashe shi ba, ba za mu ci ba, za mu ci. To abin da ya sa na muku wannan maganar, wato duk ƙasar da ba ta fi ƙarfin abincin da za ta ci ba, to wallahi tana cikin tashin hankali. Wallahi kun san yanzu duk buge-bugen da muke masu ƙaramin ƙarfi a cikinmu, buge-bugen me suke yi? Abin da za su ci. To duk lokacin da ka wayi gari make-makenka, buge-bugenka abin da za ka ci ne, to kana cikin damuwa. Kuma talaka ne kai lamba ɗaya mai rijista a talaucin ma. Ya Rabbi ya Allah, ya Rabbi ya Allah, ya Rabbi ya Allah, Allah ka Allah Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana. Amma ku yi haƙuri wa sabr. Manzo Allah ya umarce mu da haƙuri ta taliwa'i sultani ala ma kana minhu min adlin aw jawrin, wala nukhrij ala al-umara'i bis-sayfi wa in jaru, wala nukaffiru ahadan min ahli al-qiblati wa in amila al-kaba'ir. Abu na gaba, ba ma kafirta mutum, ba ma kafirta mutum musulmi dan ya aikata babban zunubi, kamar ya yi ƙarya ko ya sha giya ko ya yi zina, mu ce ya zama kafiri. Akwai 'yan bid'ar da in kai ɗaya daga cikin alkaba'ir ka zama kafiri. Amma a aqida Ahlus sunna ba a cewa wane kafiri ne saboda ya aikata wani babban zunubi, ba a yin haka, tunda ahlul qibla ne. Illa in istahalluha, sai dai in mutum ya halatta yin kafircin. Kamar wani ya zo ya ce yin babban zunubin, kamar wani ya zo ya ce halal ne shan giya, to wannan ya zama kafiri. Halal ne ƙarya, ya fito fili ya ce ku je ku yi ta ƙarya ku, halal ne, to ya zama kafiri. Amma dan ya yi ƙarya ba za mu ce kafiri ba ne. In ya sha giya za mu ce mai saɓo ne, ba za mu ce kafiri ba. Idan ya yi zina ba za mu ce kafiri ba. Amma in ya dawo ya ce zina halal ne, to ya zama kafiri. Ƙarya halal ne, ya zama kafiri. To shine la nukaffiru ahadan min ahli alqiblati wa in amila al-kaba'ir illa in istahalluha, sai in sun halatta aikata kaba'ira zunubi. Wala nashhadu li ahadin min ahli alqiblati bil jannati li khairin ata bihi illa man shahida lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallama. A aqidar Ahlus sunna ba a cewa wane dan aljanna ne, wane dan aljanna ne, wane dan aljanna ne saboda wani aikin alherin da ya ba a faɗa, ko yana raye Ko bayan ya mutu. Kada a ce wani ɗan aljanna ne ko yana raye ko bayan ya mutu saboda yana aikata sallah ko yana ibada. A'a, sai dai wanda annabi ya gaya mana cewa shi ɗan aljanna ne. Idan manzo Allah ne ce mana ɗan aljanna ne, to shi ɗan aljanna ne. Dan haka ya koyan uwana, Allah ya ƙara malaman ku daraja, Allah ya ƙara wa shehunan ku daraja, Allah ya ƙara wa waliyan ku daraja, Allah ya ƙara wa akramaka Allahus ɗinku daraja, dukansu gaba ɗaya Allah ya ƙara musu girma. Babu ɗan aljanna a cikinsu, ba ɗan aljanna a cikinsu a faɗar mu ta baka. Allah ne ya san waye ɗan aljanna a ciki. Amma a fito a ce malam wane ɗan aljanna ne, wane malam wane yana cikin aljanna, a'a, ba a yi. Annabi ne kadai ya kamata ya halatta ya ce wane ɗan aljanna ne. Shi sa ya gaggaya mana, kuma Qur'ani ya gaggaya mana sahabbai radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda da su, sun yarda da Allah. Kaga wannan nasi ne. Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda Allah ya yarda da shi yana aljanna, kuma Allah baya fushi da shi. Manzo Allah ya faɗa ƙarar ya ce Abubakarin fil janna wa Umarun fil janna wa Usman fil janna wa Ali fil janna wa Talha fil janna wa Zubair fil janna wa Sa'd fil janna wa Sa'id fil janna wa kaza fil janna. Ya jero su asharatul mubashirin bil janna. Kaga duk ya gaya mana hadisin Tirmidhi. Duk mu wannan annabi ya gaya mana mu waɗannan yan aljanna ne, za mu ce yan aljanna ne. Amma malamin ka wa ya ce shi ɗan aljanna ne? Sai an ba da hadisi. Da aka aqida Ahlus sunna, kar wani saboda aikin alherinsa ko ibadarsa ko walittakansa ko wani abu da aka ga yana yi na nagarta, kurun wai a ce ai wani dan aljanna ne. A'a, sai dai yin annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi sallama. Abu na gaba, wal kaffu amma shajara baina ashabi rasulullahi sallallahu alaihi sallama, a kame baki dangane da abin da ya gudana na saɓani a tsakanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. A kame baki, kada a yi ta surutu, kada a yi ta faɗa ai wane kuskure yayi, ai wane ba daidai yayi ba, ai wane ma yayi kaza, ai ta hira, a mai da abun jis ana ta yaɗawa. A'a, annabi ya hana mu mu shiga cikin shu'uni na sahabban annabi dangane da saɓanin da ya faru a tsakaninsu. Annabi ya hana mu, kuma haka ya bar duniya ya ce kar mu yi. Duk wanda ka ji yana ta ƙwaƙulo laifuffukan sahabbai yana faɗa, to ɗan shi'a ne, tashi ka bashi wuri, daman ba abokin zaman ka ba ne. Ɗan shi'a shine yake zuwa ya nemo laifin sahabbai, ba zai nemi laifin uban da ya haife shi ba, ba zai nemi laifin kakansa ba, zai nemi laifin kaza ba, ba zai nemi laifin malaminsa da yake koyar da shi yake cike da ƙazanta da laifuffuka ba. Amma sai dai ya kira wannan sahabin ya zaga, wannan shi kuma ya zaga, wannan ya la'anta. Addinin ɗan shi'a zagin sahabi. To wannan shine yasa aka samu bambanci tsakanin shi'a da sunna. Su Ahlus sunna ya kufuna amma shajara baina sahaba, suna kamewa dangane da abin da ya gudana na saɓani tsakanin sahabbai. Su kuma ahlul raft, Ahlus shi'a, yan shi'a su kuma suna bankaɗo, suna yaɗawa, suna faɗa, su yi ta commenting, su zaga dangane da sabon annabi, su ce kaza wani kaza. To wannan ya saba shari'a kuma ba daidai ba ne ba. Wal kafu amma shajara baina ashabi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana cikin aqida da annabi ya tafi ya bar mana, kuma ya zama wajibi mu kula da shi, wa afdalul khalqi ba'da rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abubakar, wanda yafi kowa duk duniya karab kacab duk duka, wanda yafi kowa bayan annabi Muhammadu a duniyan nan dai, bayan annabi Muhammadu a wannan al'umma ta annabi Muhammadu, to sayyidina Abubakar shine number 1. Wannan fa aqida ce, wannan ƙudiri ne, ka ji a ranka. In ka ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda zaka sake faɗa na biyu shine wa? Abubakar. Abubakar halifan annabi sallallahu alaihi wasallama, masoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, surukin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, dattijan dattawa a cikin sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yaye wa al'umma bakin ciki da damuwa bayan manzan Allah ya yi wafati. To wannan aqidan mu ne, aqidar Ahlus sunna ne, wanda yafi kowa bayan annabi shine sayyidina Abubakar, thumma Umar shine ya biyo bayan sa, Umar ibn Khattab, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khalifatu rasulillah, sirikin annabi. Abubakar ma sirikin annabi, Umaru ma sirikin annabi. Na uku Usman Ibn Affan, Shi ma sirikin annabi, halifan annabi, sirikin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Waɗannan mutane guda uku, na hudunsu Aliyu bin Abi Talib, shi kuma kanin annabi kuma sirikin annabi. Kaga wani ikon Allah, duka waɗannan guda huɗu gabaki ɗayan sirikan annabi ne. Abubakar sirikin annabi, ya aura masa yarsa Aisha. Sayyidina Umar ya aura wa manzon Allah Nana Hafsa, siriki ne. Sayyidina Usman shi kuma yar annabi ya aura, Ruqayya Zainab. Kaga waɗannan guda biyu ma a duk duniya ba wanda ya taɓa auren yar annabi, ‘ya'yan annabi mata guda biyu duk duniya an banda Sayyidina Usman, ba taɓa yi ba. Ya auri ɗaya ta rasu, annabi ya ƙara mai ta biyu. Sai Ali bin Abi Talib, shi kuma a gidan annabin ya tashi, shi kuma ganin annabi ne, shi kuma ya auri ‘yar annabi shi ma. Kamar yadda Usmanu ya auri ‘yar annabi, haka Aliyu ya auri ‘yar annabi, ita ce Fatima. Waɗannan mutanen malam, wannan jakar ita ce babbar jaka, su ne suka fi kowa girma a duk duniya a ƙida Ahlus sunna. Kuma amma fa a jere, kar a juya fa. Yau a jere, Abubakar sai Umar sai Usmanu sai Aliyu. Yau kar a canja a ce wane wane wane, a haka ya zo a tsare. Sahabbai suka ce a gaban annabi muna cewa wanda ya fi kowa bayan annabi Abubakar ne sai Umar, a gabansa kuma bai musanta ba. A mu'amala ma a aiki annabi ya nuna Abubakar shine a gaba. Dan wata rana Umar ya taɓa saba, ya ɓata Abubakar. Manzo Allah ya tashi ya fada, ya ce ba za ku bar mun Abubakar ɗina ba? Ba za a ƙyale mun Abubakar ɗina ba? Umar ya ce na kafa gwiwoyina a ƙasa ina ya Rasulullahi ai mun afuwa. Ya je gurin Abubakar yana cewa dan Allah ka yafe mun, ka ce annabi ya yafe mun. Annabi ya ɓata ransa saboda an ɓata wa Umar rai, an ɓata Abubakar rai. Wata mata ta zo neman sa da wani abu, ya ce ki tafi ki je ki dawo. Ta ce to in na dawo baka nan fa, tana nufin in yi rasu. Ya ce in baki same ni ba ki samu Abubakar. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala ce Allah yake ba wanda ya ga dama. Wannan ita ce aqida tatacciya kuma ingantacciya. Kun gane wannan? Summa Ali ajma'ina wa natarahamu ala jami'i azwajin nabi. Sannan kuma matan annabi gaba ɗaya za mu yi musu addu'a Allah ya musu rahama, ba wasu a baya ba. Wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillah. Ummahatul mu'minina, matan annabi iyayen mu'minai ne. Da haka dukkanmu gaba ɗaya matan annabi iyayenmu ne. To za mu yi ta musu addu'a, Allah musu rahama, Allah ya ji kansu, Allah ya kyautata musu, saboda sun rayu da manzon Allah, sun kula da manzon Allah, sun taimaka wa manzon Allah, sun haifa wa manzon Allah, ya kwanta wuri guda da su sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa halifofin nan bayan annabi ya bar duniya suka kula da matan annabi, suka yi ta ciyar da su daga baitul mali, suka yi ta ɗaukan suna kai su aikin hajji har suka ƙare gaba ɗaya. Aka ta zuwa gidansu ana neman ilimi. Wa ashabihi ajma'ina, da sabon annabi duka gaba ɗaya za mu yi ta neman musu rahama da jin ƙai, mu ta cewa Allah ya yafe musu, Allah ya ji kansu. Wannan fasalin gaba ɗaya Imamu Zahabi ya kawo shi ne don ya yi mana bayanin aƙidar Ahlus sunna dangane da waɗannan abubuwa da muka faɗa a paragraph na biyu. Sannan kuma na farko shine abin da wato tabi'ai mutum 70 suka yi ijma'i a kai, an yadda da shi, kuma shine annabi ya mutu ya bar duniya a kai. Allah ya kashe mu akan imani, Allah ya ɗora mu akan sunna, Allah ya ɗora mu akan shari'a, Allah ya sa mu gama duniya lafiya. Bari mu dakata a nan saboda yanayi na lokaci. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.